Mata babatin yawo. Mata ku hankali, mata gane mama, mata ku hankali, mata gane mama, mama ya dawo, ado yanzu ya dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hadiza. Salamu alaikum. Ka ta sallama kowa ya san ka nan ta ihu kowa ya san. Haidu sunan wani abu. Kai. Saboda Allah ni dai kulli yaumin in na zo gidan nan sai dai in same ki kina bacci bacci bacci, sai ka ce wata kasa kulli yaumin bacci. To.
Na yi aiki ne wallahi na gaji, shine nace bari in ɗan huta.
Aiki? Aikin me kika yi? Me wani aiki kika yi? Dubi gida sai ka ce gidan mahaukata? Duba, dubi wanki, dubi shara, duk baki ba. Wai ke kin yi aiki, ke dai ba za ki taɓa sauya halinki ba, haka za ki zauna ko? A ƙazanta ko? Allah haɗa ni da alaƙaƙai ƙazanta. To shikenan. Shikenan. Allah shi sa matan birni suka fi ku wayewa. Allah. Ba yadda Hamza bai yi da ni ba akan in je in nemi ƙanwarsa in aura, amma na dinga masa haka haka, na dinga masa wasa da hankalinsa. Eh?
To yanzu ce maka aka yi lokaci ya ƙure? Ai yanzu lokaci ma bai ƙure ba, sai ka je ka auro ta.
Haka za ki faɗa? In je in auro ta ko? To shikenan, insha Allah sai na auro ta kuma sai na gyara mata wancan ɗakin, a wancan ɗakin za mu zauna da
Allah ya kawo ta lafiya.
Kawai Allah haɗa ni da ƙazanta kawai. An gaya miki ni ma ƙazami duba. Dubi duk gumi nake yi. Ɗauko min ruwa da Allah in samu na je ne wanka.
Ban ɗibo ba.
Ki ibo ba? Ba za ki ibo min ruwan ba? An gaya miki ni ma ƙazami ne irin ki. Ki ibo min ruwa in je in yi wanka. Ina miki magana.
Ban ɗibo ba.
Ba ki ibo ba? A'a, ba ki ibo ba ko? To ni bari in ɗauka in je. Ni ai ba zan zauna ke wari ni wari ba, ba zai yiwu ba. Allah ya sauke.
So ba na ƙaraci zamana, ban ga ɗan miƙo ma ɗan abin da zan sa a cikin nan nawa ba.
Au, wai kai nan yanzu zaman jiran abinci kake? Abinci an dafa a gida, amma kai ma ka san na gaya maka yau babu kai a kasan gidan nan. Ban kasa da kai ba.
So ba sai ka ce ba ni na kawo kayan girkin ba? Yanzu duk ƙashin da aka je aka tara tsakaninki da Allah sai ba a ce ko ɗan wanda zan tsotsa ba a rige min ba.
La ilaha illallah, a gori ma za ka yi min kayan cefa ne? Ni kake gorin kayan cefa ne a gidan nan? Na ga to ai kafin kai cefa ne ɗaya sau nawa ka ci nawa. Eh? Dan haka ni dai na gaya maka yau ba kai a kasan gida, don ayyukan cikin gida abin da ya kama ka je ka yi.
Da Allah kar ki ɗaga murya kada makwabta su ji da Allah.
To ni wa nake tsoro? Ai Allah kadai shine abin tsoro. Wani makwabci ya su ji mana magana ce fa ta fatan baki. A je akan kare min zunubai na. Eh, ni ba na tsoron wannan. In ya da zani ni a yadan ba abu na ba abun kunya ba ne. Dan haka ka daina goranta mun kuma ka daina gayan ba sukari.
Yan tsakaninki da Allah so ba da ni kamata gode gode da ni a gani in je in zauna a teburin mai sha in ga an yi min haɗin kauri in sha. Kin ga ai na gama abu guda sai ke ana ta kunduma man zagi, wani ma har zakin cikon shekara zai man ya ce ina barin iyalina da yunwa.
Shayi. Kai a ganka a teburin mai shayi? Ai ko na rantse maka da ku sai an ɗauki sai an haifi ɗan da ba ido a gidan nan. Ai na ma baza mutane duk inda aka ganka ka zauna ka ci abinci a zo a gaya mun ka ga abin da zai biyo baya.
Ɗan rahoto kika baza.
Kwarai kuwa. Kaga ni fa wannan maganganun naka ma fa sun sha min kai. Hawan min kai suke nema suke sa min hawan jini ko me.
Ya haƙuri.
Dan haka yanzu kawai malam ka san abin yi. Kai na gaji. Dalla malam shiga ɗaki. Shiga. A wuce. Kuma kana bata min gado, na yi shara na gyara ɗaki. In na zo na samu tsinke a ciki sai kowa ya ji a garin nan.
Mata hankali.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.